Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Mata Biyu kashi na huɗu. Murmushi ta yi, "To bari na je na sami ‘yar uwata mu shiga kicin ko?" Murmushi kawai yayi ya ja hancinta, sai ta manna masa kiss a kumatu ta fita ya bi ta da kallo yana murmushi. Hasina ɗakin Aisha ta je ta same ta tana bacci, sunanta ta kira. Aisha ta farka, "Anti, na kwana?" "Lafiya ƙalau Aisha, oga yana jin yunwa, mu je kicin mu haɗa masa breakfast ko?" "To anti." Aisha ta tashi suka fita, suna zuwa falo suka samu Don zaune yana haɗa shisha. Aisha ta dukar da kai ƙasa, "Ina kwana?" Ya ɗago ya kalle ta, "Lafiya lau." Suka ɗauki hanyar kicin ɗin bayan su yayi Bin bayan su yayi da kallo yana kallon yadda ɗuwaiwukan Aisha ke sama yana ƙasa. Riƙe bananar sa ya riƙe jin yana motsi. Ya siɗe leɓensa na ƙasa, faɗi yake a zuciyarsa, "Alkur'an yau sai na ci ki." Ya ci gaba da haɗa shisharsa. Hasina da Aisha suka shiga kicin suka yi shawara su girka indomie haɗe da Irish da kifin gwangwani. Bayan sun gama suka soya doya da ƙwai, sannan suka yi kunun oat da ya ji madarar ruwa. Hasina dai tana sa ido sosai tana koyon yadda Aisha ke yin girki. Bayan sun gama suka je suka jera a dining, sannan Hasina ta je falo ta samu Don. "Breakfast is ready." "Okay." Ya faɗa gami da zuƙar shisharsa ya busar da hayaƙin. Hasina ta zauna gefensa ta amsa shishar ta fara sha. Ya kalle ta, "Dama kina shan shisha?" "Sosai kuwa." Ta ƙara zuƙa ta fitar da hayaƙin ta hanci, "Eh lallai ke 'yar hannu ce, amma bana so na ƙara ganin ki kina sha." Ya amshe shishar daga hannunta. "Me yasa?" "Bana son matata tana shan shisha. Matata tana da bambanci da matar bariki." Shigowa Aisha ta za ta wuce ɗakin ta, Don ya bi ta da kallo, wani sha'awar ta na fuskar sa. Hasina ta katse shi. "Mu je kai breakfast ko?" Ya miƙe, "To mu je." Haka suka jera suka tafi, zama suka yi a dining. Hasina ta shiga serving ɗinsa, "Kira Aisha ta zo ta ci abinci," yayi ya faɗa. Ɓata rai ta yi, ai tana sane za ta ci ai. "Ina son na dinga cin abinci ina kallon matana ne. Je ki kira ta, bana son wani magana." Hasina ta tashi ta yi cikin fushi ta je ɗakin Aisha ta same ta ta fito wanka kenan antiya dai. Fuskar Hasina babu annuri ta ce, "Yana kiran ki a dining." Sai ta juya ta fita. Aisha ko oho. Ta buɗe drawer ta ɗauko dogon riga ta zura sannan ta fita. Hasina tana dawowa dining Don ya tambaye ta. Aisha ga ta nan zuwa. Suka ci gaba da cin abinci sun sai ga Aisha ta ƙaraso kanta sunkuye. "Gani." Ya ɗago ya kalle ta sannan ya nuna mata wurin zama. "Zauna ki ci abinci." Babu musu Aisha ta zauna ta shiga serving kanta. Don sai satar kallon ta yake yi. Hasina na kula da kallon da Aisha da yake yi da ta kula da kallon Aisha da yake yi ta dakatar da shi. "Baby, feed me." Murmushi yayi ya ɗeba abincin ya bata kan idon Aisha. Aisha ji ta zuciyarta ya mata zafi, bata san dalili ba, sai ta fuske. Hasina murmushi ta tana kallon Aisha. Don ya ɗeba abinci ya kai saitin bakin Aisha. Hasina ta zaro ido. Aisha tsayawa ta yi tana kallon abincin. Don ya yi murmushi, "Amsa mana." Aisha ta buɗe baki, a hankali ya saka mata ta amsa. "Yauwa, ko ke fa?" Aisha ta kalli Hasina. Hasina ta ji ta kamar ta zuba uban ihu amma ta jure. "Oya, it's my turn now, feed me." Don ya faɗa cikin nishaɗi. Da sauri Hasina ta ɗebo ta bashi amsa. "Thank you." Ta kawo bakinta daidai na Don sai ya yi mata kiss. Wow. Aisha ta ƙara jin ba daɗi a zuciyarta, ta fara jin kamar ta tashi ta bar wurin. Don ya juyo gare ta, "Saura ki, feed me." Hasina ta haɗe rai, hannun Aisha na rawa ta ɗebo abinci a cokali ta kai saitin bakin Don. Don ya karɓa yana murmushi, "Thanks dear." Hasina ta sake cokalin hannunta tsabar rikicewa. Don ya ce, "Saura kiss." Aisha ta dukar da kanta cikin kunya, girgiza kai ta alamar a'a. "Ban gane a'a ba. Ki jure min kiss." Ya turo bakinsa wurin nata, ta tashi da sauri ta bar dining ɗin. Hasina ta yi ƙaramin dariya tana toshe baki don haushi ya cika masa zuciya. Hasina ta ce a zuciyarta, "Aisha, ina son haka, ki ta bani damar lashe zuciyarsa ni kaɗai." Aisha ta shigo ɗaki da sauri ta zauna bakin gado tana ajiyar zuciya, ta dafa ƙirji. "Me yasa Aisha? Kin manta da nasihar Anti Rashida ne? Mijinki ne fa. Ki masa duk abin da yake buƙata." "A'a, ba zan iya ba, ban da wannan jarumtar."
Hasina jan Don ɗaki ta shiga kwantar masa da hankali da mantar da shi abin da ya faru a ɗazu. Aisha bata ƙara fitowa ba sai da azahar. Da ta shigo falo bata ga kowa ba, sai ta shiga kicin ta dafa shinkafa da miyar stew da kaza. Ta yanka kayan salad, sannan ta yi abarba juice. Da ta gama ta kai komai dining, sannan ta dawo ta shiga gyara ko'ina, ta fesa air freshener da turaren wuta. Wani ƙamshi mai daɗi ya gauraye. Bayan ta ci abinci ta je ɗaki ta sha magungunan matanta, sannan ta kwanta. Hasina da Don ƙanƙame da juna bacci suke yi hankalin su kwance, sai wuraren magariba sannan Don ya farka. Hasina ita ma ta farka, murmushi suka yi wa junansu. "Baby, yunwa nake ji." "Ai na san dama dole za ka yi maganar abinci, ka yi ƙoƙari. Ka yi ƙoƙari ma tun safe fa. Yanzu je ki tashi ‘yar uwarki kenan ku shiga kicin." Ta ɓata rai, "Ni fa na iya girki yanzu, ni da kaina zan yi maka. Kar fa ki ɓata min rai irin na ranar." Ta yi murmushi, "Haka ma ba zai faru ba." Ya ɗan ja hancinta, ta ɗan yi kukan shagwaɓa. "Menene?" "Nono na ke min ƙaiƙayi." "Na sosa miki?" Ta ɗaga masa gira tana murmushi. Sa hannu yayi yana murza kan mamar, sai wani ƙara take yi. Ya sa bakinsa yana tsotsa, gaba ɗaya ta rikice masa, ya sa hannunsa a gabanta yana shafawa. "Baby, kin jiƙe sosai, ko kina so na ci ne?" "Eh, ka ci ni baby." "To buɗe da kyau." Yauwa. Don tashi ya shiga bayi ya watsa ruwa ya fito. Hasina ita ma ta tashi ta shiga bayi. Don gajeren wando kawai ya saka ya fito, sannan ya fita ya bar ɗakin. Ɗakin Aisha ya wuce, ya same ta kan sallaya tana wuridi. Ya ɗan tsaya yana jiran ta idan gani yayi kamar tana ɓata masa lokaci, yasa ya ce, "Ke, na gaji, tashi, yunwa nake ji." Babu shiri ta shiga tashi, ganin daga shi sai gajeren wando yasa ta juya da sauri. Murmushi yayi ya rungume ta ta baya yana goga mata bananarsa. Tsoro ya fara kama ta, jikinta ya fara rawa, jiyo da ita yana fuskantar fuskarta yana yar murmushi. "Kin san Allah, wallahi yau sai na ci ki, don haka ki shirya ma." Bakinta na rawa, "Na gama abincin." Bakinta na rawa, "Na gama abincin, yana dining." Wani farin ciki ya ziyarce sa, ya ɓamɓare ta daga jikinsa. "Wow, wallahi sai yasa kike burge ni. Okay, to mu je ki serving ɗina." Babu musu ta bi shi suka je har dining, ya zauna tana serving ɗinsa. Yana binta da kallo kamar ya cinye ta, har lasar leɓensa yake yi. Hasina ce ta ƙaraso cikin ɓacin rai tana ganin Aisha na serving ɗin Don. Gaban ta faɗi, ta ce a zuciyarta, "Na shiga uku." Da ƙyar ta iya control ɗin zuciyarta. "Sis Aisha, sannu da aiki, ashe ma kin gama girki?" "Eh anty, na gama." Hasina ta zauna, Aisha za ta wuce, Don ya kira ta cikin tsawa. "Ina za ki je?" "Ɗaki na." "Abincin fa?" "Na ci nawa ai." Hasina ta ce, "Ka san ƙanwar tawa ba ta son hayaniya, kawai ka bar ta ta tafi ko ƙanwata?" Ta kalli Aisha. Aisha ta wuce bata ce komai ba, don ransa ya ɓaci sosai. Ya so Aisha ta zauna yana cin abinci yana kallon ta. Karan kansa bai san me yasa ya damu da Aisha ba. Hasina ko murmushi ta yi, ta ce a zuciyarta, "Aisha, kina min yanda nake so." Hasina ta shiga bawa Don abinci a baki, shi ma yana bata. Aisha kayan bacci ta saka, riga da wando masu santsi. Ta yi kwanciyarta ta lulluɓe da bargo, ba daɗewa bacci ya kama ta. Bayan Don da Hasina sun gama cin abinci suka wuce ɗaki. Rumas ɗinsa ta shiga yi, ya janye jikinsa. "Baby, ya dai? Sai da safe." Ta zaro ido cike da tsoro. "Ban gane sai da safe ba, Hausa na yi miki ba wani yare ba fa." Bai jira jin me za ta ce bai fice abinsa. Wani baƙin ciki ya tsaya mata a wuyanta. Safa da Marwa ta shiga yi tana neman mafita. Ɗakin Aisha ya shiga ya same ta ta yi nisa a baccinta. Ƙarasawa ya tsaya yana kallon fuskar ta, haɗiye miyau yayi, sanya hannunsa ya janye bargon da take lulluɓe da shi. Rigar ta na barci ya ɗan ɗaga, cibiyar ta ya fito. A take Don ya ji bananarsa ya miƙe zir. Ya hau kan gadon ya durƙusa a gefenta. Kai bakinsa yayi daidai cibiyar ta ya fara lasar ta. Buɗe ido Aisha ta tana ganin sa ta firgita. Tashi zaune ta yi, rungumar ta yana wani irin nishi da ƙyar. Hasina hankali ta zo ta tsaya ƙofar ɗakin. Ina tare da wahala Hasina. Hasina a hankali ta zo ta tsaya ƙofar ɗakin Aisha ta tasa kunnenta. Aisha tsoro ya kama ta, jikinta ya fara rawa. "Me yasa kike min haka ne? Kina yi kamar ba kya so na, ki bani soyayya, shi nake buƙata a yanzu." Da ƙyar ya furta. Aisha ta rufe ido gam, hawaye ya fara fita daga idanunta. Boturar rigar baccin ta ya ɓaɓɓalle, bata saka bareziya ba, ya furta, "Wow."
Kwantar da ita ya shiga matse su yana tsotso kamar ya samu sweet. Tana jurewa da farko, sai ta fara kuka ƙasa-ƙasa. Hankalin Hasina ya tashi, ta dafa ƙirjinta ta da furta kalmar ta shiga uku. Don sa hannu ya zai cire wandon, Aisha ta riƙe, alamun ba ta so ya gano, ba ta so ya gane mata matantakanta. Kama hannayenta yayi ya riƙe da hannu ɗaya, sannan ya janye wandon zuwa ƙasa. Sai ta fara haɗe cinyoyinta tana ɓoye matantakarta. Kin san Allah? To wallahi sai na yi. Gwara ma ki saki jikinki ki daina wannan munafuncin kamar baki san komai ba. Cire gajeren wandonsa ya yi, sannan ya sa hannunsa biyu ya ware cinyoyinta. Wani irin shigar ta yi da ƙarfin tsiya kamar yadda ya saba. Bai tunanin bajan ba ce, wani ihu ta yi sosai da ya sa Hasina ta zaro idanuwanta. Don ya rikice gaba ɗaya, duk yawan matan da ya sani a duniya bai taɓa cin karo da ni'ima irin ta Aisha ba, bai ma san tana kuka ba. Ta kira dadinta, ta kira momanta, har sunan Anty Rashida ta kira, amma babu wanda ya kawo mata ɗauki. Don ya fita hayyacinsa gaba ɗaya. Gashi ya daɗe yana ɗaukar tsawon lokaci yana abu ɗaya, yana kawowa ya fi a ƙirga. Aisha ta galabaita gaba ɗaya, ta ji azabar da tunda ta zo duniya bata taɓa jin irinta ba. Tun tana kuka ta zo ta saduda, hawaye kawai ke fitowa daga idanunta. Shi kuwa sai ƙara ɗaga ƙafarta sama yake yana caccakar ta. A lokacin da ya samu natsuwa, kwanciya yayi a jikinta yana nishi da ƙyar yana ƙara samun natsuwa. Hasina kuwa zubewa ta yi a wurin tana kuka ƙasa-ƙasa, sauka ya yi daga jikinta ya shiga kallon fuskarta, idonta a rufe amma hawaye na fita. Jawo ta yi jikinsa ya rungume ta, ya kai bakinsa daidai kunnenta. Kin yi min kyautar da babu wata mace a duniya da ta taɓa yi min irinta. Kin samu wani gurbi a zuciyata da babu wata macen da za ta ƙara samun wannan matsayin. Ina alfahari da ke matata Aisha, kuma ina godiya da mutuncinki da kika adana kika kawo mini shi. Kallonsa ya koma jikinta da zanin gadon da ya ɓaci da jini. Tashi ya je bayi ya haɗa ruwan zafi, sannan ya dawo ya cicciɓe ta. Ya tsaya yana kallon fuskarta. Har yanzu idonta a rufe yake, wani ƙaunarta ya ji yana ratsa zuciyarsa. Harshen sa harshensa yayi yana lashe shiga lashe hawayen, sannan ya kai ta bayi. Ya tsoma ta a cikin ruwan zafin, shi ma shiga yayi ya rungume ta yana mata tsarki. Bayan ya gama mata duk abin da ya dace, ya ƙara ɗaukar ta kamar jinjira. Ya kawo ta ɗaki ya dire ta kan gado. Rungume ta kamar za a ƙwace masa ita, sannan ya lulluɓe su. Hasina ta yi kukanta mai isar ta, sannan ta koma ɗakinta ta kwanta, da ƙyar bacci ya sace ta. Aisha bata ji daɗin yadda Don ya rungume ta ba, sai raɗaɗi take ƙara ji. Da ƙyar bacci ya kwashe ta. Don shi ma ba da daɗewa ba ya bacci, bai tashi ba sai wurin ƙarfe. Aisha tsorace ta farka, idanunta sun yi jawur, nan ya shiga matsa mata breast yana sumbatar ta, alamu ta gani yana ƙoƙarin wucewa. Kai haƙuri, zafi nake ji wallahi, ta faɗa muryarta na rawa. Ya kai bakinsa daidai kunnenta, ki taimaka min matata, a haka zan gogar da ke, ina so ki saba, mijinki mabuƙaci ne fiye da yadda kike tunani. Kafin ta yi wani magana har ya fara harka, ji ta yi kamar za ta mutu, ta yi kuka har ta gaji. Wannan karan ma da ya gama sai da ya kai ta bayi ya yi mata tsarki da ruwan zafi, sannan ya dawo da ita suka kwanta. Baccin wahala ya ɗauke ta, shi ma ba da daɗewa ba ya bacci. Sai da asuba Aisha ta farka, ta tsaya tana kallon Don da ya rungume ta kamar ya mayar da ita ciki. A hankali ta fara ɓamɓare jikinta daga nashi. Jawo ta ya ƙara yi, ya buɗe idanunsa yana ɗan murmushi. Wa ya faɗa miki bacci nake yi? Gadinki nake yi, bana son wani abu ya taɓa ki. Rufe idanu ta da sauri. Za ki zo ki daina ma wannan kunyar naki, ƙoƙari zan yi na raba ki da shi kar ya cutar da ni. Turo baki ta a shagwaɓe, bakin sha'awa ya bashi, kai bakinsa ya kamo leɓɓanta yana tsotsa yana ƙoƙarin kamo harshenta. Janye jikinta ta yi, ya ƙara janyo ta yana ƙoƙarin wasa da ita. An kira sallah fa. Ni ma na ji ai an kira sallar, amma ina so ki sani ina so fa da asuba ya fi daɗi. Bai jira ya ji me za ta ce bai ya faɗa mata. Aisha dai ta tsinci kanta a wani bala'i, sai ture shi take yi tana kuka, amma bai raga mata ba har sai da ya kai aya. Kwance yake a jikinta yana ƙara samun natsuwa.
Baby, ki haƙuri, ga ki sabon shiga amma kin haɗu da jarababben namiji. A hankali zaki goge ki saba. Tashi mu je ki je ki sallah, kin ji ko? Masauraro, bari mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora mun.